'Yan uwa, wannan wata fa'ida ce zan ba da game da hayaƙi. Hayaƙi da yawa, ko in ce wasu da yawa, ba su san irin tasirin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a cikin sa ba a kowane ɓangare, ɓangaren dafa'i da ɓangaren jalabi. Wanda bai sani ba ya gwada, wanda kuma yake yin hayaƙi bai ga irin tasirin shi ba, to galibi bai bin matakan da ake bi a cimma nasarar sa. Shi itatuwa da ganyaye ɗin nan da ake gani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye abubuwa na mamaki a ciki. Akwai waɗanda su hatta a karatu na zamani, wato sun yi specializing ne karatun su a ɓangaren itatuwa da sassaƙe-sassaƙe da shauransu. A ƙarshe zaka ga suna samar da magunguna da abubuwa na mamaki a cututtuka wanda suke masu wuyan sha'ani. Zaka ga suna ƙirƙirar musu magani. Ko wani ciwo da aka yi, COVID-19 ɗin nan a ƴan shekarun nan, a ƙasar da ta fitar da maganin shi na farko, za a ga ai ta ɓangaren gargajiya ne, ta ɓangaren harkan itatuwa. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana dama Alƙur'ani: huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya halicci abin da yake ƙasa dan ku baki ɗaya. Wa sakhkhara lakum ma fil ardi jami'an minhu. To ko a alaƙa dai an san dama alaƙar da take tsakanin abin da muke fitarwa su shine yake raya su, su kuma su suke ba mu iskar da muke buƙata. To akwai abubuwa spiritual, abubuwa na wanda suke a tattare da itatuwan na ban mamaki. To gaskiya hayaƙi dai yana da ƙarfi ƙwarai. Idan kana so kaga tasirin sa, na farko ka daɗe kana yi. Abu na biyu, bayan ka daɗe kana yi, abu na biyu, ya zama sanda zaka na dinga yin shi jikinka da danshi, wato ƙofofin jikinka sun buɗe kenan, ƙofofin gashi, ma'ana kayi wanka, sanda kayi wanka da jikinka da danshi kayi shi. Abu na uku, kar kayi kana fashi, ma'ana kayi yau gobe kayi kwana 3 baka yi ba sannan ka kuma yi. Wannan shima ba lallai ka dinga ganin tasirin sa ba. Abu na uku kenan ko? To abu na huɗu shine muhimmi, wato idan kana yi kuma ka dinga karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani. Misali, idan ibɗalus sihiri kake, ibɗalus sihir ma'ana hayaƙi ne aka ce ma na maganin baki, maganin asiri da shauransu, to ka dinga karanta ayoyin ibɗali lokacin da kake yi, sanda hayaƙin yake tashi. To ka dinga jawo ayoyin kana karantawa, kana kamun ƙafa da su gurin Allah kan ya warware duk wannan sihirin. Misali ayar ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubdilu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin, ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubdilu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Ita kaɗai wannan kai ta karanta ta. In ka so ka haɗa mata da wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, wa qadimna ila, duk kana karanta su wannan da niyyar warware sihiri. In ka haddace ayatul ibdali sihiri kuma duka sanda kake hayaƙin ka dinga karanta su. To in kana so ka ga tasirin hayaƙi, ka gwada wannan tsarin da na faɗa, za ka sha mamaki insha Allah. Allah ya datar da mu.